Nijar. Alƙalmulan da hukumar ƙididdiga ta fitar sun nuna cewar an samu raguwar yawan haihuwa a ƙasar. Ta ce bincike ya nuna duk mace ɗaya a jamhuriyar ta Nijar ta haifi kimanin 'ya'ya shida a bara, saɓanin 'ya'ya takwas da kowace mace ta haifa a shekarar 2012. Ƙididdigar ta kuma ce an samu gagarumin ci gaba a yaƙi da mutuwar ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5, ko da yake akwai koma baya a kan ta jarirai 'yan ƙasa da shekara 1. Ga ƙarin bayanin da Malam Ismaila, wato Ibrahim Sama'ila Isa, jami'i a hukumar, yayi wa Cima'ila Isufu.
To wannan dai aiki gwamnati ne ya ce a yi shi don yana nema ya san shin ina an ka kwana da abin da ya shahi yawan aihe-aihe da yawan mace-mace na yaran ƙanana. Mun samu tanyo na Bankin Duniya cikin wannan aiki da wani ƙungiya mai zaman kanta wadda ake ce ma Itika da ke ƙasar Amurka.
Kamar mace-macen sun ƙaru ko sun ragu?
To sakamako dai ya bayyana an samu canjin yanayi ƙwarai. Lalle a can da macen Nijar ita ce ake nunawa wadda take tahi kowa a Afirka, ko in ce a duniya gaba ɗaya, yawan aihuwa. To bincike ya nuna lalle abin yana nan ga ragewa.
Kamar da 'ya'ya nawa take haihuwa, kuma yaya ne ragowar take?
Kama bincike na ƙarshe da aka yi shine aka yi a 2012. Binciken wannan ya nuna matan Nijar a tsawon rayuwarta takan aihuwa misali yaro 9. To yanzu wanga bincike da aka yi na 2021 ya nuna macen Nijar yanzu yaro shida take a tsawon rayuwarta.
To game da batun mace-macen na yara ƙanana, me wannan bincike ya gano?
Mace-mace na yara ƙanana shi ma lalle yana shiga daga cikin wannan bincike da aka yi, amma sakamako ya nuna har yanzu akwai aiki a gaba. Lalle an samu ragi, amma har yanzu akwai matsaloli da yawa.
Kamar me alƙaluman suka nuna?
Alƙaluma sun nuna abin da ya shafi mace-mace na yara 'yan ƙanana lalle ya rage. A 2012 kusan yaro 81 ne cikin dubu suke rasuwa ba su yi shekara 5 ba. To yanzu ko an sabko ana 55 cikin dubu a 2021. In aka dibi mace-mace na yara na wanda suke da shekara 1 zuwa shekara 4, lalle ta ƙaru. A 2012 yaro 51 ne a cikin dubu suka rasu ba su yi shekara 5 ba, tsakanin shekara 1 zuwa 4. To a 2020 da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sallah, Allah ya maimaita mana. Ni ne naku dan bari bari ga wanda suka sani. Ku biyo ma cikin wannan shirin don jin dokoki ko kuma ƙa'idodi ko kuma wani abu tsari da ake cewa na ƙin jinin aihuwa a cikin Nijar. Shin ƙaruwa aka yi ko kuma raguwa aka yi? Ka biyo ma cikin wannan shirin. Sannan idan muka zo ɓangaren mutuwan jarirai, shin ci gaba ka samu ko kuma ci baya aka samu, ma'ana ya ragu ko kuma ya ragu? Ka biyo mu, ka samu wuri ka zauna don ka biyo ma cikin wannan shiri, insha Allah zaka ji ɗayan biyu daga ciki. A shekara ta 2014 an yi kiɗaya akan kowace mace ta Nijar. An ce za ta haifi jarirai ne guda takwas kafin ta tsaye da haihuwa. Yanzu kuma daga 2014 zuwa yanzu 2021 zuwa biyu, an yi kiɗaya, sun ce masana da likitoci da ƙwararru sun yi aiki tukuru, sun gano cewar kowace macen Nijar kafin ta tsaye da haihuwa kawai takan yi haifan 'ya'ya shida ne kawai a maimakon takwas na baya. Shin an ragu ko kuma an ƙaru? An ci nasara akan abin da ake so ko ba a ci ba? Ko da ke ba a lokacin Bazoum Mohamed kaɗai aka fara wannan kiɗaya ko kuma aka fara tsana a yi aihuwa da yawa a cikin Nijar ba. Sannan kuma idan muka zo akan mutuwan jarirai, an ce da shekarun baya daga 2014 kowace a cikin ƙidaya da suke yi sun ce suna samun mamatan jarirai guda 80 zuwa da ɗaya. A wannan lokacin kuma ana samun mutuwan jarirai ne guda 51 zuwa 52. Kun ga an ci nasara a nan, alhamdulillah. Sannan idan muka je na gaba akan yara masu shekara 1 zuwa shekara 2, da a ƙidayan farko ana samun yara wanda suke mutuwa kamar 51 zuwa 52. A wannan lokacin kuma yara masu shekara 1 zuwa 2 ana samun mace-macensu wanda ƙaruwa ne, ana samun 76 zuwa kusan da bakwai. To shine ne muku fata alkhairi, ku biyo ma cikin jin shirin halin da ƙasa take ciki na ci gaba ko kuma ci baya. Mu bar zato, mu bar zargi, mu yi juna addu'a, Allah sai ya ƙara taimaka mana, Allah ya ɗaga Nijar.